الحمد لله مصرف الشهور والأيام، وفق من شاء لطاعته فاستثمرها وقام بحقها خير قيام، والشكر له تعالى أن وفقنا لإتمام شهر الصيام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والإنعام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها الإخوة، تقبل الله منا ومنكم. واعلموا أن في انصرام الأيام والشهور عبرة لأولي الألباب. فقد كنا بالأمس نعيش أياما عذبة، نعيش أياما عذبة المذاق، طيبة العيش، عشنا فيه متقلبين بين نعم الله سبحانه وتعالى الكثيرة من صيام وقيام وصدقة وبر وإحسان وتلاوة القرآن وحضور مجالس التفسير والتعليم وما إلى ذلك من الأعمال الصالحات. عشنا في هذا الشهر المبارك ونحن نتمنى ألا يمر بيننا، ألا يمر من بيننا، ولكن هيهات هيهات. اللهم أعد علينا رمضانات عديدة في سنوات مديدة في حال صحة وعافية وطاعة لله ولرسوله أحسن من حالنا حاليا، برحمتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا. Godiya ta tabbata ga Allah, mai sarrafa watanni, mai jujjuya yau da gobe, wanda ike wa wanda iso muwafuka ya ci gajiya, ya tsayu da haƙƙin yau da gobe wajen ɗa'a ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da imanin muwafuka muka ga cika wannan wata mai albarka na azumi. Na shaida babu abun bauta da haƙƙin ya cancanta a bauta masa wallahi sai Allah subhanahu wata'ala shi kadai, wanda ba shi da abokin tarayya. Tsira da ma'abocin falala da ni'ima. Ina shaidawa lalle Muhammad bawan Allah ne, shine shugaban halittar Allah kaf. Tsira da amincin Allah da albarkarsa su tabbata a gare shi da dukkan alayensa da dukkan sahabbansa managartan nan masu daraja, da ma duk wani ibiye musu da imani irin nasu, muddin dare da yini wannan ina bin wannan. Bayan Allah, kamar da aka sani, yau 1 ne ga watan Shawwal da hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina ta 1447, wanda shi ne 20 ga watan 3, 2027, da shida, afuwa, 2026. Kamar yadda aka sani, an kammala watan azumi daga jiya kafin rana ta faɗi. Ko sakan ɗaya ya rage kan rana ta faɗi ana cin azumi. Sakan ɗaya yana hucewa rana ta faɗi, shi kenan an fita daga watan azumi. Yanzu abin da ya rage mana lokaci ne na yi wa kan hisabi. Kowannen zai je auna ya ga wace riba ici, wace gajiya ici ta watan azumin, wace kuma ya auna ya ga wace asara yi. Sannan za ka gane ka ci riba, ka ci riba watan azumi da albarkar da take cikinsa da alkhairan da suke cikinsa. Za ka gane idan aka ga ka zarce da duk aikin alkhairi da kake a watan azumi, to alama ka ci riba kenan, an karɓi aikinka. Za ka gane ka yi asara, baka ci gajiyar komai ba a watan azumi, ya shigo maka a wofi, ya fita maka a wofi. Ko da ku cikin azumin ka dage da bin Allah, in ka ga yanzu kuma ka ci gaba da saɓa Allah ka zarce, to alama ce haka azumin ya zo ya huce ka kai a wofi. Saboda haka kuɗuban mu a yau Za ta yi mana magana ne akan hisabi, yi wa kan hisabi da auna. Ya kaga alamar an karɓi aikinka ko a watan azumi? Ya kaga alama anya ko ba a karɓi aikinka ba? Duk za ka gane. Hanyar ganewar, in kaga ka ɗore akan abin kirki, duk abin kirki kaga ka ɗore, ka ɗora, to an tabbatar malamai sun ce alama ce ta cewa an karɓi aikinka. In kuka ka koma gidan jiya kafin watan azumi, to alama ce ta cewar suna ka sori, sai dai kuma kai ƙoƙarin tuba da gyarawa. Da yake Allah ƙofarsa kullum a buɗe take ta tuba. Ya ce bayan haka, ya bayan Allah, Allah Maɗaukaki yana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun." Ya ku masu imani, Allah da yana kiran ku, ya ce: "Ittaqullah, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku tsare dokokin Allah, abin da ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari a bari, da shi da manzansa. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad." Allah ta'ala ce kowanne mai rai i tsayi, i nazari, i bincika fa, in ji Allah, i ga wanne tanadi don zuwan gobe kiyama. Wanne shiri kake yau da a ce tun da dama kiyama, ranar kiyama za ta, ranar Juma'a za ta tashi. Yau da a ce Juma'a ƙarshe muke kaɗawa, gobe kenan kiyama za a yi. To wanda tanadi muka wa lahira? Allah ne ke ba da wannan umarnin. Allah ce: "Wattaqullah, ku fa ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malu." Allah yana sanin abin da kuke aikata, kuma zai ba kowa labari fulla fulla abin da yi. Ya ku yan uwana na imani, Allah ya karɓa min da ni da ku baki ɗaya. Ku sani, a cikin tafiyar yau da gobe da tafiyar watanni akwai wa'azuwa ga mai kaifin hankali. Yau ta huce, gobe, jiya ta huce, yau ta zo, yau ta huce, gobe ta zo. Watan jiya ya huce, watan azumi ya huce, ga Shawwal ya zo, shi ma da rayuwa zai huce. Akwai fa abun lura ga mai hankali, wa'azi ne. Kamar jiya ne muke cikin watan azumi, muka rayu cikin kwanuka masu daɗi, masu ɗanɗano, masu albarka. Muka rayu rayuwa ta addini, ta jin daɗi, ta nishaɗi, ta kwanciyar hankali, rayuwa ta bin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun rayu a cikin wannan wata, muna jujjuya cikin ni'imar Allah mai yawa. Mu ne azumi, mu ne ƙiyamun laili, mu ne ashan, mu ne tahajjud, mu ne sadaka, mu ne taimakon marayu, mu ne alheri, mu ne ihsani, mu ne karatun Alƙur'ani, mu ne halartar guraren tafsiri, mu ne halartar guraren wa'azi, mu ne halartar guraren koyarwa, mu ne halartar guraren faɗakarwa, da dai sauran abubuwa burjik gashi nan muka dinga yi a watan azumi na aikin alkhairi. Mun rayu a cikin wannan wata mai albarka, muna gurin kada ma ya huce dan alheri da yake cikinsa. Amma ina, haihata haihata, Allah bai kaddara kowane irin abu na duniyan nan dawwama ba. Ya huce, wallahi ya huce. Bayan Allah, to haka fa ma duniya take. Ita ma abar lura ce, abar wasuwa ce. Haka za ka gani wata ran kawai gaba ɗaya za ka wayi gari kawai ta ƙare maka. Mutuwan nan da take tsallake wani, ta zo take tsallake ka ta je kan wani, a ce da kai wani ya mutu, kai wani shakin haka kai saboda fargaba. To wata ran fa za ta tsallake wani ta zo kanka. A zo a ce maka wannan ya mutu, Allah, rashin lafiya yi. An ga Allah ajali sai da rashin lafiya? To wallahi wata ran za ta tsallake wani kuma a zo a ce kai, kai ne. Wani shiri kake yi? Saboda haka yau da gobe abin wa'azi ne. Tana san da yana nuna cewar bayi masu hankali suna gane wannan duniyar ba kuma gurin zama ba ne. Wannan duniyar masu hankali masu tsoron Allah suna ɗaukar ta gun tsallakawa ne kawai a tafi lahira. Kamar wata kwata ce za a tsallake kawai a je lahira. Ita ce ma'anar duniyar. Ya al'ummar musulmi, ku saurara da kyau ku ji, ku faɗa kai da kyau ku ji, bayan Allah, mai hankali, mai ƙwaƙwalwa, mai sani ya kamata, wanda ya san ina aka fito, ina aka zo, Ina aka dosa? Shi ke wa kansa hisabi, shi ke auna kullum abubuwa, yake nazarinsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mai hankali shi ke haka, kullum yana lura ina za a ne, me ke faruwa, ina aka tinkara, ina aka baro, me yanzu, me anjima, me gobe, me jiya, ya kuma za a yi, me mafita. Mafitar daga ina take? Daga Allah take da Annabi, ko ko daga wani shaidan take, ko wani ɗan duniya? To mai hankali shi ke nazari. Sannan ya gano inda alheri yake hanyar Allah da Annabi, sai yi aiki don shirin matsalar da bala'in da za su zo bayan mutuwa, sai tinkari aikin da zai kare masa bala'in da zai zo bayan ya mutu. Bayan Allah, mai rabo shine yake wa'aztuwa da wani, abin da Bahaushe yake cewa gani ga wani, shi ke sa wani tsoron Allah inda yana da hankali. Mai rabo shi ne yake yin guzuri, tanadi don shirinsa na haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala. Bayan Allah, wannan wata mai albarka na azumi ya huce, kuma wallahi ba zai sake dawo mana ba har abadin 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 abada. Ko Allah ya kai mu na baɗi mun ga na baɗi, wallahi ba na jiya ba ne da ifi, ba na bana ba ne. Na baɗi na jiya ya tafi kenan, ai hata ai hata. Ya tafi da alkhairinsa da albarkocinsa. Sannan fa da ba matsalar tafiyarsa kawai ba, ya tafi ya yi rakodin duk abin da muka aikata a cikinsa na alkhairi ko na sharri. Duk ya yi wannan record ɗin nasa, ban fa da record ɗin ƙasar da kake takawa, ban da record ɗin guraren da ka je bishiyoyi, ban da record ɗin mala'iku. Shi kansa wata ya yi rikodin duk abin da muka yi na alheri ko akasin haka, duk ya yi rikodin. Don haka kowannenmu, nasihar mutuwa kowannenmu, ni da ku duk ne mana wannan nasihar, kowannenmu ya buɗe shafinsa na aikinsa, kamar da yake shafinsa na Facebook ko na X da sauransu, ya buɗe shi. Ka buɗe shafin aikinka, ka ga me cikakken tasirin da yake cikin a cikin shafinka na aikin kirki tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Kaɗaitawa ka ga Allah da biyarka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukanka na alkhairi da kyakkyawar ɗabi'arka ga mutane, tun daga kan iyalanka da sauran mutane da kake mu'amala da su. Wannan me yake cikin wannan shafin naka? Me yake ciki? Ka duba ka ga shin a cikin shafin ka ka tanada kanka sababin abin tsira gobe kiyama? Shin abin da yake shafin ka ɗin nan, musamman ma ko da iya wannan abu kai a watan azumi, ka yi da ka zarce a kansa daga nan har Allah ya karɓi rayuwarka? Ko shafin naka cike yake da abin da yake yawancin shafukan mu, shafukan yawancin mu saɓanin haka ne? Wannan dai kai kamar wa kanka sani, balil insanu ala nafsihi basira. Kowane mutum ya fi kowa sanin kansa. Ya cancanta ga duk wani mai hankali i tsai i nazarin halayyarsa, i nazari, i binciki lamuransa, i binciki ya alamomin ribar da ici ko asarar da ici a watan azumi ya take. Ka sani ya ɗan uwana musulmi, mafi muhimmin alamomi da za a gane ka ci riba, babbar muhimmar alamar da za a gane ka ci riba a watan azumi ita ce a ga ka doge ka zarce a cikin aikin kirkin da ka samo a watan azumi. In halin ka ya zamo bayan Ramadana ya huce, ya ku hucen, kamar yanzu ya huce ya ku hucen, ya zamo kaga halinka ya fi kyau fiye ma da kafin azumi ya kama, fiye ma da cikin azumi. Ka fuskanta Allah sosai, ka fuskanci aikin alkhairi, kullum kana tunanin aikin alkhairi, ka lazimci sallah a jami'i, ka lazimci zuwa gurin tafsirai, ka lazimci zuwa gurin makarantu, ka lazimci zuwa gurin ayyukan alheri, ka lazimci zuwa gurin da zaka koyi addini, ka lazimci zuwa neman halaliyarka, ka lazimci zuwa sana'arka ta halal, ka lazimci aikinka akan gaskiya da amana. Kana nisanta ayyukan fajirci da saƙo da zunubai. To wannan ce fa ice fa hadhihi amaratun ala qabuli amalika ya aki.
Wannan alama ce cap da take nuna cewar an karɓi aikinka, ka gode Allah. A daidai lokacin sai ka gode Allah da falalarsa da rahamarsa ne ka samu wannan gudunmawar. Amma in ka bincika shafinka, kaga halinka yanzu na da bayan Ramadana ya huce, ai ɗaya yake da kafin azumin ya kama. Ɗaya yake dama can kai azumin bai canza ka ba. Ko da ku da azumin izo ka koma kai da zuwa gun tafsiri, kai da zuwa masallaci, kullum ka zo ka ɗau Qur'ani har a zuwa tafsirin a tashi a bakka, har a sha ruwa, kai ne a shan, kai ne tahajjud, duk kayi a watan azumin. Amma yanzu dai da azumin ya huce ka koma halayya ka tan kafin azumi. Allah ya kiyaye, balle a ce ka mutum ya fuskanci ƙari da saƙo, to alama ta ce ba a karɓa aikinka ba. Alama ta ce kai aikinka da kai a watan azumi kawai asara kai. Ya huce, ya zo maka a ka shige shi a wofi, ka fita a banza. To amma dan uwana musulmi, kaka yanke ƙauna daga Allah. In dai har ka gano, to alama ce ta Allah subhanahu wataala har yanzu yana ƙaunarka, maza ka tuba. Ƙofa lokaci bai ƙure maka ba, ba a rufe maka ƙofa ba, maza ka tuba ka gyara. Hisabin da ake wa kai azumi ake wa kenan, binciken da ake wa kai kenan idan azumi ya huce. In dai ka samu ka koma harkin, ka ƙaurace majalisan ilimi, ka ƙaurace gun tafsiri, ka ƙaurace guraren da'a, ka ƙaurace aikin alkhairi, ba ka tsare ganinka daga haram, gabanka ba ka tsare su daga haram, bakinka ba ka tsare shi daga faɗin haram, ayyukanka duk a haram, dukiyarka ka ci gaba da cin haram, ka ci gaba da abubuwa marasa kyau. To alama ce ta cewa kai ba abun ma da azumin ya kare ka face nesantuwa daga Allah subhanahu wataala, wal iyaz billah. Kai azumin ba ma magana ka ci riba ba, kai yanzu asara kai, asaran ma kuma ta ƙara nesanta ka daga Allah subhanahu wataala. Al'ummar musulmi, dukkaninmu mu haɗu mu ji faɗin Allah subhanahu wataala. Allah ta yi wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin. Akwai wasu da yawan mu, akasarin mu, dan yanzu aka masallaci ya rame. Duk wahalar tahajjud sai kaga ta amma kara, amma in sallah asuban da ta zama dole zaka duk an rame. Duk da wasu na wani aikin banza sa cire shi kama ganye, izo tahajjud bai je sallah, bai zo sallah asuba a jam'i ba, kai aikin banza. Wallahi ƙara kai baccinka, ba abin da tahajjud za ta yi maka in dai baka yi sallah asuba ba. An sa maka sallah ne tahajjud dan tahajjud, ai asuba ce aka sa ta, tahajjud din aka sa dan asubar, ba asubar aka sa dan tahajjud ba. Balle ka ce tahajjud za ta kashe maka asuba. Ai wanda yi baccinsa bai je tahajjud ba, ita baccinsa da mafarki ya ta je sallah asuba ya fi ka sau 1000 dan uwana. To wasu mu duk yanzu za mu koma makarantar ma, duk gurin tafsirin, gurin karatuttukan da ake a majalisai da masallatai, yanzu zaka ga ba kowa, wai azumi ya huce. Sadakar, taimakon marayun, taimakon waye, duk yanzu zaka ga an yi yayi baya, sai mai rabon gaske, sai ɗaiɗaiku. To bari mu ji, duk mu haɗu mu ji abin da Allah ya ce, wa abudu rabbaka hatta ya ce ka ne kin. Allah sai ya zaɓi ma yi magana da kowane musulmi shi da kansa, shi kowane mumini. Kai mumini kowane ɗayan ka Allah ce kai ta bauta ubangijinka, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi har sai ranar mala'ika zai ɗauki rayuwarka. Abin da aka ce kenan, ba ca aka iya watan azumi ba. A wata ayar Allah ce innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, waɗanda suka ce mu muna da imani, mun kaɗaita Allah subhanahu wataala, sannan suka dawwama, suka istiqama akan bin Allah subhanahu wataala. Ba azumi ya wuce shikenan kuma shikenan. Ga wata ayar Allah ce fastaqim kama umirta, ita ma anan Allah ya zaɓi magana da kai, kai kaɗai a matsayin kar mumini, ka daidaita, ka dawwama akan abin da aka umarce ka na bin Allah ko da wani lokaci. Mu haɗu mu ji faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace qul amantu billahi thumma istaqim, ka ce kai imani da Allah subhanahu wataala shi kadai kace bauta. Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun mastaqim, sannan ka dawwama ka wajen bin Allah dimin da'ima har mutuwa, ba sai watan azumi ba, ba sai watan azumi ba ƴan uwana.
Bayin Allah, haka ya wajaba kowane musulmi ya tabbata a bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata akan bin shari'ar Allah, ya zama madaidaici akan addinin Allah, ya daina a sha ruwan tsuntsaye ko yaudara irin yaudarar dila. Ya daina wa Allah yaudara a ibada, ko ya daina yaudara a bin Allah kamar yadda dila yake yaudara dabbobi yan uwansa. Ka daina yaudara. Baka isa kai wa Allah yaudara ba. In za ka yi, ka yi, in ba za ka yi ba, ka bari. Amma ka yi ka bari, ka yi ka bari, wai azumi ya wuce shi kenan. Bawan Allah, dama kai Allah Ramadan ɗin kake bautawa, tun da Ramadan ya wuce shi kenan kuma ba abin da za ka bauta yanzu. Dama kenan Ramadan kake wa bautarka. In kuma ba Ramadan kake wa bautarka ba, to Allah da kake bautawa ina nan, shi baya gushewa. Me ina ka na tsayawa? Allah ya ce, ka daina, ka riƙa bauta Allah, ka daina, ka zauna cikin, ka kiyaye bauta Allah cikin mutanen da suke bauta Allah a wani watan banda wani watan, a wani gurin banda wani gurin. Ka ga wani sai ka ga daga watan azumi ya huce shi kenan, wani kuma a wani gurin a masallaci tsaf da shi mutumin kirki, amma in ya bar masallaci ya je kasuwarsa, ba abin da ya shalle shi da Allah. Ya je ofis ɗinsa, ba abin da ya shalle shi da Allah ko annabi. Ya je gonarsa, ba abin da ya shalle shi da Allah ko annabi. Shi in ka gan shi da tsakaninsa da Allah da annabi ya zo masallaci. Ka daina haka, ka daina haka. Ai ka sani ɗan uwana musulmi, ai ubangijin Ramadana, Allah Ramadana shine Allah kowane wata. Allah Ramadana shine Allah kullum, shine Allah kowane wata, shine Allah yau da gobe, shine Allah da baya gushewa. In za ka bi shi, ka bi shi. Ka daina cewa a wani gu za ka keɓe ka bi Allah. Ubangijin masallaci shine ubangijin kasuwa. Ubangijin masallaci shine ubangijin gurin sana'arka. Ubangijin masallaci shine ubangijin ofis ɗinka. Ubangijin masallaci shine ubangijin wajen sana'arka. Ubangijin masallaci shine ubangijin bila, shine ubangijin ofishin gwamna ko ofishin ciyama ko ofishin kowaye. Bambanci kawai, Allah ya ce ya fifita masallaci, ya fi son masallaci, ya fi darajanta masallaci a kan can. Amma Allah masallaci shine Allah ko'ina. Haka in za ka bi shi, in za ka bi Allah yadda yake ganin ka a masallaci, kuma haka yake ganin ka a ofis ko a gona ko a kasuwa ko a gurin sana'a. Haka za ka bi shi ba a ko'ina, kawai ka bi shi. Ka daidaita akan bin Allah subhanahu wataala, ɗan uwana musulmi. Wallahi ka bari, ka tafi a haka, tafi a haka, har ka haɗu da Allah Ubangijinka subhanahu wataala yana mai yarda da kai. Amma ka mutu kana Allah ya ga yaudararsa kake, a masallaci kai mutumin kirki, a kasuwa kai ba abin da ya shalle ka da Allah. Dokokin abin da shari'a ta ce ba abin da kai, har ma baka so a yi maganar musulunci, ko a ofis ko a gona ko a gun sana'a, ba abin da sai kai ha'incin ka, kai abin kai da ka ga dama. Sai ka zo masallaci ka riƙa tsayawa ta kawai. Ka daina haka. Bayin Allah, idan takamar watan Ramadan ya huce, shikenan ba sauran abubuwa na alkhairi. In azumin ne ba azumi, wa i gaya mana? To ga sitti Shawwal ya kama. Yau ne kawai aka hana a fara shi, amma daga goben nan za ka iya yi. In ka yi shi kuma sitti Shawwal ɗin nan, to babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi azumin shekara guda cif. Kuma kana da damar wannan azumin ka yi shi a jere, kana da dama ka yi shi a ɗaiɗaiku. Ba ci aka dole sai ka jeranta shi ba. In kai shidan nan, to ka haɗa da Ramadan ɗinka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zamo ka yi azumin shekara guda cif. Kuma wa i gaya mana ba ga azumin Litinin da Alhamis ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumin Litinin da Alhamis. Aka ce me dalili? Ce kullum ana kai ayyukan bayi ga Allah subhanahu wataala. Ina so ne da Litinin da Alhamis za kai aiki na, a kai shi ina ɗauke da azumi a bakina. Ka kwaikwayi Annabi Umar, ba lallai azumin Ramadan ya huce ba sauran azumai ba. Ga na nafiloli. Ga azumin ayyamul bid, 13, 13, 13, 14, 15 ga kowane wata. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a riƙa yin azumi a nan. Sai ya zama kowane wani lokaci kana azumi. Ga azumin Ashura, 10 ga watan Muharram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kai wannan azumin za a gafarta maka zunubin shekara guda. Ga azumin ranar Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kai wannan azumin ranar Arfa za a gafarta maka zunubin shekara 2.
Ga wani abubuwa dai na azumai iri-iri. Ya 'yan uwana musulmai, idan kuma takamanmu lokacin sallah ashan da tahajjud da ƙiyamun laili ya huce, wa i gaya mana cewa daga azumi, bayan azumi ya huce ba a wasu salloli na fulfuli da daddare? Wa ya gaya mana? Hatta tahajjud din wa ya gaya mana ba a yi da daddare in ba azumi ba? Abinda ba a yi kawai bambancin ai jam'i ne ba a yi. Ai ba dan ma albarkar azumi da ya tabbata cewar da azumi a haɗu a jam'in ashan ko na tahajjud din ba, ai kai sallaka a gida ma ya fi kai kaɗai. To yanzu ma an fi so ma kai tahajjud ɗinka kai kaɗai. Wai ga ba da shi kenan yanzu kuma sai ka daina tahajjud. Yanzu an fi so ka yi ta kai kaɗai. Cikin azumi ne aka fi so ka fito a yi masallaci a jam'i. Amma yanzu ma an fi so ka je kai tahajjud ɗinka kai kaɗai. Wai ga mana yanzu an daina tahajjud ko an daina ashan? Ashan da tahajjud abubuwa ne shar'antattu a kowane dare a baki ɗayan shekara. Ba ma ji ne lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yabon wasu bayin Allah, yake jinjina musu, yake musu albarka, sai ya ce, "Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un." Sai ya ce, ‘yan kaɗan ne suke, kaɗan su a dare suke bacci, sai su tashi su ta nafilfili. In takamanmu lokacin taimakon marayu da sadaka da taimakon mabukata ya ƙare, wa ya gaya mana? Wa i gaya mana daga azumi an daina taimakon marayu? Ai yanzu ma za a taimake su. Shikenan maraya ba za a taimake shi ba, ba zai ci ba, ba zai sha ba, sai shikenan da sai watan azumi. Kai ƴaƴanka sai watan azumi kaɗai suke ci? Yanzu ma ne ya kamata a taimake su. Ga makarantarsu ta islamiyya, ga makarantarsu ta ilimin boko, ga ɗan abin da za su ci, ga rayuwa yau da gobe, ko sabulin nan da gindinsa yake zaune. Wai ga ba za mu taimake su ba sai azumi? Ai yanzu ma ya kamata mu taimaki marayu. In sadaka ce, wai ga mana ba a sadaka sai watan azumi? Ai yanzu ya kamata kai sadaka. Duk lokacin da kai sadaka, su Allah subhanahu wataala zai karɓa maka, kuma za ta zame maka inuwa da za ka sha ranar alkiyama. In ba ka sadaka, za ka rasa inuwa da za ka shiga ranar alkiyama. Ka kusan bala'i da yake cikin ranar alkiyama. Annabi ma tsoronsa yake ji, tsoron tashin hankalin kiyama yake ji. Balle ni ko kai wani kashin kara, baka kai kashin katsa kashi ba, mu kai katsan karan katsa kashin su ba. Da mun samu ma mun zama kara muna su suka katsa kashin mu, da mun gode Allah. Wallahi a ce ni na zama kashi, ni na zama ni ne takardar toilet din annabi ke kashi, wallahi da na gode Allah. To fa mu kai haka ba, amma tsoron tashin hankalin kiyama yake. Saboda haka kai sadaka don ta zama maka inuwa da za ka sha ranar tashin alkiyama, ba sai watan azumi ba. Wa iga ma dan ba sadaka da kai ta huce shikenan? Ai akwai wasu sadakokin, ga sadaka ta wajibi ta zakka, ga sadaka ta wajibi ta ci da iyali, ga ƙofofin sadaka na taɗau'i nan a buɗe, Allah subhanahu wataala ya buɗe mana. Ai Allah saboda rahamarsa bai bar mu yadda za mu shiga aljanna sai watan azumi kaɗai ba. Bai bar mu sai watan azumi kaɗai ba. Saboda haka duk hanyoyin da za mu shiga mu samu rahamar Allah subhanahu wataala a buɗe take, ba sai watan azumi ba. Wa ina masu dagewa su kama karatun Alƙur'ani? Wani can safe ya zo ya kama a sallah azhar ya ci gaba, a la'asar ya ci gaba, a yi tafsiri da shi. Kaga ya je gida, wani sai ya gama asham. To ai ga ma a watan azumi kaɗai ake karanta Alƙur'ani? An gaya ma a watan kaɗai azumi kaɗai ake karanta Alƙur'ani? Ko da wani lokaci na shekara ana karanta Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ai Alƙur'ani ma ya fushi da kai a ce ba za ka kalle shi ba, karanta shi sai watan azumi. Ina masu zuwa dagewa guraren halarto gurin tafsiri nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Da guraren laccoci da ake da faɗakar da al'umma ba dare ba rana. Waye ga mana sai da wata azumi kaɗai ake yi? Ba sai wata watan azumi ba.
Allah subhanahu wata'ala, malamai sun ce bai bar ƙofar ɗan adam zai shiga aljanna ya samu rahama Allah ta duniya da ta lahira ba kaɗai sai watan azumi. Ina Allah da rahamar nasa ba ta da iyaka, sai shi kaɗai san iyakarta. Ya za ka ce sai watan azumi kaɗai zai baka dama ka shiga aljanna? Baka ma ji ba ma ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ya ce: "Man salaka tariqan yaltamisu fi ilma, sahala Allahu lahu bi tariqan ila janna." Duk wanda ya kama neman ilimi yake yau da kullun, yau da kullun, yau da kullun yake yi, yake zuwa makarantar Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai sauke masa yadda zai shiga aljanna. Yau da kullun yaltamis yana ta yi, ba watan azumi kaɗai ba. Ina matasan nan namu, ba watan azumi kaɗai ba ne. Kun san ko abin zai wa kyau ba kamar ku ba. Waye ga mana guraren zuwa da makarantu na majalisi da aka yi karantarwa sai da watan azumi? Wannan abu ne da ya zama na wajibi a gare mu baki ɗaya a shekara. Wajibin mu riƙa yin wannan a kowane lokaci, a kowane shekara. Allah mu muwafaqa da ni da ku baki ɗaya. Muna roƙonka Allah subhanahu wataala dan rahamarka mai yalwaciya ga komai. Allahumma inna nas'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulli shay an tu'ida alaina ramadanatin adida fi sanawatin madida fi hali sihhatin wa afiyatin wa ta'atin ladayhi wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam ahsan min halina haliya bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka da rahamarka ka maimaita mana idi da Ramadana da shekaru da yawa a halin ɗa'a gare ka da ɗa'a ga manzon ka sallallahu alaihi wasallam, da lafiya da ingancin lafiyar jiki, da ɗa'a gare ka da ɗa'a da manzon ka sallallahu alaihi wasallam fiye ma da yadda muke ciki yanzu. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka cika magabatan mu, Allah ka rahamshe su, Allah ka sa sun huta. Mu kuma da muke da ragowar rayuwa, muna roƙonka Allah da rahamarka ka inganta rayuwar mu, ka ba mu cika da imani. Marasa lafiyar mu a cikin ko a gida ko asibiti ko masu tafiyan nan ƙarfin hali ne duka, Allah subhanahu wataala ka san kowa. Allah da rahama ka taimake mu, ka ba mu lafiya, ka sa mana albarka a cikin lamuran mu. Muna roƙonka Allah subhanahu wataala ka jibinci lamarin al'umman musulmi na ƙasar nan da sauran ƙasashen duniya da suke cikin tashin hankali. Duk ina musulmi yake cikin wani tashin hankali, ko ake yaƙarsa, ko ike faɗa ishi isu isu, Allah subhanahu wataala ka mana ɗauki bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Su shugabanni muna ƙara nanata musu addu'ar Allah subhanahu wataala ya taimake su, ya ja hankalinsu, su kalli nauyin da Allah ya ɗora musu na wannan al'umma, su duba Allah, su duba girman Allah, su duba cewar wallahi Allah sai ya tsaye da su, su ɗauka mataki na kawo al'umma sassaucin rashin tsaron da suke ciki. ‘Yan uwa, kun san abin da ‘yan uwan mu fa a wasu gurare suke ciki, da ‘yan uwan musulmin da suke jihar Borno da Yobe ko gabacin Najeriya, gabacin Najeriya, arewacin Najeriya da arewaci ta arewa ta yamma. Kun san abin da ‘yan uwa suke ci, ana ta nuna abin nan. Wasu fa sun ga abin da bamu gani ba da tashin hankali. Saboda haka ‘yan uwa a taya su da addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu ɗauki. Allah ya kawo musu ɗauki. Allah dan rahama ka taimake mu. Shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Idan fa mutum ba fa wanda aka tilasta masa aka ce dole sai yayi wannan mulkin. Wallahi a ce a kashe mutum ɗaya a cikin al'umma da kake shugabanta, ƙara ka ajiye mulkin. In ka san tuhumar da Allah zai maka gobe kiyama, ƙara ka ajiye mulkin wallahi. Me Allah bai maka ba? Iyakar tafi abin da ake za a samu duniya. To a duniya me ba za ka, duk wanda ya kai matsayin da zai shugaban ƙasa ko gwamna ya fi ƙarfin abin rayuwa. To me ake wa ne? A ce kuma ka haƙura duk da haka ka bari ana cutar da al'ummar da kake shugabanta. Wallahi kamar yadda muka faɗa ɗazu, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an tambaye ku menene yasa ku aka kasa kama ƴaƴanku ba? Kun san kuma ƴaƴanku tsaro, ba ku san kuma al'ummar da aka ɗora muku a wuyanku tsaro ba. Kuma daɗin ta wannan kalmar da muke, ko wani ya ga mu wani shi gidadawa, wasu shashashu, ana cewa ba harkar mu bace, ba mu san ta kan abun ba. Eh dai mun faɗa, mun faɗa, muna nanata kan cewa wallahi a matsayin ku na musulmi, ko ba musulmai ba ne ba ku, sai Allah ya taimake ku, sai Allah ya tambaye ku. Wasu na ganin ai ba harkar mu bace, mu ba mu san abun ba, mu shashashu ne, mu gidadawa ne, ba mu san harkar ba. Wallahi sai an tambaye su, sai an tambaye su.
In ya so ranar kiyama in Allah zai tambaye su, ka je ka ce Allah kar i tambaye su, ko ka ce dan me zai tambaye su. Ka je ha antum haula jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Ka gamu da Allah. Wasu aka ce ganin Allah jika wani malami ce nake ga maka abin da Allah ya sanar da ni a al'arshi, shi ne zaka ce wai ban san me bi da ba ko ban san me mulki ba, ni ba gidaje ne, ba harka ta bace. Ake baka labarin abin da annabi ya yi shekara dubu da ɗaruruwa, ake baka labarin da abin da shekara miliyoyi Allah kaɗai ya san iyaka na al'ummatai da suka gabata, da ba san komai ba sai kai dan kana kaɗa akan kujerar mulki, ko kuma yaron ka kawai ina samun wani abu zai ce wai mutane gidadawa ne, ba san me ake ba, ba harkar mu bace. Ko ba harkar mu bace dai, ba wanda zai ce malaman ba su karantar da mu cewa duk wanda in shugabanci ya ci amana sai Allah ya tambaye shi ba. Mu mun san wannan. In kuma babu a cikin tsarin naku oho, amma dai a cikin tsarin Allah da tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai shi. Duk wanda bai ci amana al'umma sai Allah ya tambaye shi, musamman irin wannan. In ba ka ba ka ban mulkin in ka san ba za ka iya ba. Allah ya taimake mu, Allah kawo mana zaman lafiya a ƙasashen mu da sauran ƙasashen musulmi. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Ibadallah, sallu wa sallimu ala fadl khalqillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Summa qumu ila salati yarhamukumullah.